Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba zai aika wa Majalisar Dokokin Tarayya ƙudurin doka akan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya domin amincewa da shi. Shugaban ƙasan ya bayyana haka ne a yau Laraba a cikin jawabinsa na bikin Ranar Dimokuraɗiyya ta Najeriya da ake gudanarwa a dukkanin ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara. Ƙungiyar ƙwadago ta yi watsi da ikirarin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi na cimma yarjejeniya a kan sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa a cikin jawabinsa na bikin Ranar Dimokuraɗiyya ta Najeriya. Ƙungiyar ta ce a lokacin da suka gama tattaunawa a ranar Juma'a 7 ga watan Yuni, babu wata yarjejeniya da kwamitin mai ɓangarori uku ya cimma a game da sabon mafi ƙarancin albashi. A jawabin da muƙaddashin shugaban NLC Prince Adewale Adeyanju ya fitar, ƙungiyar ta bayyana cewa ba za ta karɓi dukkan wani abu da ya saɓa wa buƙatanta da ta gabatar ba. Babban Kotun Jihar Delta, wanda ke zamanta a garin Asaba, ta yanke wa wani isfetan 'yan sanda mai suna Ubi Ibiri hukuncin kisa sakamakon aikata laifin kisan kai. Mai Shari'a C.D. Da'i shi ne ya yanke wa ɗan sandan hukuncin kisa sakamakon kama shi da laifin kashe wani dillalin ƙwayoyi mai suna Onyeka Ibe a garin Asaba. Ɗan sandan ya buɗe wa motar Ibe wuta ne bayan da suka tsaida shi domin bincike, amma daga baya Ibe ɗin ya tafi ba tare da sun ce ya tafi ba. Ofishin jakadancin ƙasar Rasha da ke Najeriya ta ƙaryata rahotannin da suke cewa ƙasar ta Rasha tana tursasa wa ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar shiga aikin soji kafin a sabunta musu takardar bizansu. Ofishin jakadancin ya fitar da jawabin ne a yau Laraba domin mayar da martani ga wani rahoto da Bloomberg ta wallafa a ranar Litinin, wanda ya yi zargin cewa Rasha tana tursasa wa ɗalibai 'yan asalin Afirka shiga yaƙi da take yi da Ukraine kafin ta sabunta musu takardar biza. Ofishin ya bayyana cewa ɗaliban Najeriya ba su fuskantar wata wahala wajen tsawaita wa'adin takardar bizansu yayin da suke ci gaba da karatunsu a Rasha. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, Rabi'u Ali Pele, ya bayyana ƙudurinsa na cin kofin gasar cin kofin shugaban ƙasa na bana tare da ƙungiyar da kuma damƙa shi ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Shahararren ɗan wasan mai shekaru 43 ya sha alwashi a lokacin da suka kai wa gwamnan ziyara a ranar Lahadi. Pillars za ta kara ne da Abia Warriors a wasanta na kusa da ƙarshe na gasar a ranar 19 ga watan Yuni.